Yaudara ce? Kishi ne? Baƙin hali ne? Ko ko tsananin 'yan tafiyar ciyawa? Hana ruwa gudu ne ko ko ƙadangaruwar bakin tulu ce? Kamfanin shirin fina-finan Hausa Saira Movies suka kawo muku wani shiri mai ƙwari da shi. Tafa da gabatar muku da Maryam Muhammad, sabuwar fitar bayyana cikin mata, Malika, Malika, Malika.
Sunana Malika.
Ƙarya kike yi, bakar munafuka, makira algugu. Ramin kura sai 'ya'yanta.
Da sannu akuya ke shiga ramin kura ta cita da yaƙi. Amma ta ke ba komai bace face sauna, shashasha, sakarya da baki da ajin da zan haɗa jikina da ke.
Malika.
Malika.
A cikin shirin Malika an gwabza hayyatar mai hayyata. Soyayya tsuntsuwa ce takan iya kaɗa fuka-fukanta sai ina, sai cikin kallon ku ku gane tukunyar da ta yi sha'awar shigewa. Malika, Malika,
Malika, Malika, Malika. Malika ki tausaya, Malika mai muka yi miki ne. Kin sa kukan zuciya, kin samu kukan idaniya. Daure ki tausaya Malika, daure ki tausaya. Ya sanya ni da raina, Malika zan so ki bar ni na huta. Kin tada hankalina, kuma kin tada hankalin matata. Zan so ki sa salama a cikin zuciya ki fita mugunta. Malika ne ki bani, dan abin da ya wuce ba zai dawo ba.
Kai ne ka damu kanka, ni Malika ba zan yi ma komai ba. Da sannu za ka gane, manufata ni da kai ba gaba.
Malika.
Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya.
Alhaji, idan mafarki kake yi ka farka, don wallahi ba za ta sabu ba wankan kuturu da sabulu.
Hargagin damisa bai isa ya razana 'ya'yansa hanya ba.
Idan ya ga dama ya tsaya ruwansa, idan ya tafi duk ɗaya mamaci ya kare.
Malika, Malika. Birgimar hankaka, ku juyo ku gane salanta.
Sha sha sha.
Malika shirin ya hautsi ne da husuma. Kuma ku gane mana gashi nan.
Ni kuturar uwa ce, zama da ni dole. Kabewar kanka bari bakin cikin mai taushe. Yarinya ana babbakan giwa wa zai je kaurin zomo. Ni na fi ƙarfin yin sai dai in yi da jatuminki.
A tashi ana mai da bayani, a tafa a farko, a yi shewa a tsakiya, a shiga turakar ƙauna a ƙarshensa. Malika, Malika.
Ke dakata kin ji? Yi mun shiru. Na gaji da irin wa'annan baƙaƙen al'adun da ke nema ki tsira a cikin gidan nan. Kin gane? Ina Hafsa?
Gata.
Malika, Malika. Shiryawa Nazifi Asnani, jagoran shirin Usman Ma'azu, ba da umarnin shirin Aminu Sani. Malika, duka haka fa a cikinsa ne yake mai dama. Malika na nan.
For justice to prevail, one has to be proved innocent. He was a hardworking student from a low-class family.
Wallahi da ban taimake ki ba.
She was arrogant and from a very influential family.
Kar ka yaudari kanka, dan ni ban buƙaci taimako daga gare ka ba.
They strike a chord as he attempts helping her, but it turned out to be a disaster as he fell into a trap. And had no one to free him from the clutches of the law.
Damar banza na damar wofi, ni ne ya kamata in yi nadama da na taimakawa azzalima fitili irinki.
Wannan ai zalunci ne.
Ke! Kina da hankali kuwa?
Ga fili ga mai doki, mun yi nisa ba ma jin kira. Alkawar muka yi wa juna, rabuwa ba za mu iya ba.
Alhamdu na gode Allah ga mijina na kishina.
Zancen ki a yau kika furta, wata rana ka Shi da alkawar wata rana kuma ya mance. Tunatarwa ce nake miki, dan Allah kan da ki kauce.
Har ka sa na ji kunya, gashi har ban san kallon ka. Ba wani bayan ka mijina, zan so da ka bar yin shakka. Kar ka manta aljanna ta ina biyo ka tana kafarka. Mai zai sa in saba maka mijina, ba zan iya ba.
Yanzu ne zan yi amfani da duk abin da nake ci.
To bismillah, ai ga fili ga mai doki.
Saura su kuwa.
Sarah Movies presents the courtroom drama of the year, Gafili Ga Mai Doki. A couple of barristers married to each other, living happily, had to serve as the prosecuting and opposing lawyer, respectively. As barristers, she was confident and he was sure of himself. Now, who wins the battle in the courts?
Malam Lukman, ya kake kallon wanda ya cuci mace?
Ina kallon sa a matsayin mutum mara tausayi, mara imani.
Objection, mai girma mai shari'a.
Oh my God.
Gafili Ga Mai Doki.
Ina dalilin gafarta miki? Azzaluma ce ki. Ba ruwanki da damuwar kowa sai taki.
Duk yadda ka lissafa ni, haka nake.
An Ali Gumzak movie produced by Nazifi Asnanic, screenplay by Ibrahim Y. Birniwa, story and directed by the eloquent director Amin Sera. Gafili Ga Mai Doki, marketed and distributed by Rainbow Cities, number 1 Aliyu Akilu Road, Gusau, Zamfara.
Zuwan nan da na yi shi ne domin yarki. Saboda ta je har gida ta same ni, ta roƙe ni Allah da Annabi.
To.
Da ki yarda ki barta ta auri wanda take so.
Kin ga zancen Fatima, gara ma ki rabu da ita. Fatima ba ta da hankali. Inda ta san abin da take, ba za ta ɗauko mutum ba a san shi ba, ba a san waye shi ba, ta ce wai shi za ta aura.
To yanzu ke za ki so a binciki asalin yarki? Wa za ki gabatar a matsayin ubanta idan aka buƙata? Saboda haka wannan ai irin mijin yarki ne, ki ba su su yi aure kawai. Saboda na tabbatar ba zai kashe ta ba kuma ba zai saida ta ba. Lokacin wannan binciken fa ya wuce yanzu. In dai har yarinya ta samu wanda zai ciyar da ita, ya tufatar da ita su zauna lafiya, ai magana ta ƙare.
Assalamu alaikum. Jamila, ya aka yi? Allah sarki.
Na yi miki farin ciki. Allah ya sa muna raye za a yi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To sai kin zo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dije?
Har kin tashi?
Kin ga sai yanzu wallahi.
Na shigo in duba ki. Gaskiya yau da kin yi bacci tun bayan sallan ki ta asuba.
Kin ga ko na tashi da yunwa, an samu mun wani abinci.
Abincin ki na safe yanzu ya huce, ki hakura kawai ki jira na rana.
Ai kamun na rana yi sai in mutu.
Ba za ki mutu ba. Ba za ki mutu ba.
Gashi Hajiya ne ta aiko ni goron ɗaura aure Halima.
Ikon Allah. Daga gama makaranta Halima har ta samu waje?
Wallahi kin san abun ba wuyan dan lokaci ne.
Gaskiya ne. Allah ya kawo lokaci a ko'ina. Ki ce mata na gode. Sai mun zo biki. Tunda ita 'yar wayan nan ma dai ta ƙi siye.
To zan gaya mata. To sai an jima.
To, ki gaida gida.
To za ta ji.
Na ɗora miki abincin a oven. Asma'u. Dije, me yasa ke kuka? Ƙawayena sun daɗe da yin aure. Yanzu kuma ƙannena ne. Sai yaushe zai nawa DJ? Shikenan haka rayuwata za ta ƙare. Rayuwarki tana da amfani, Asma'u. Kuma za ki yi aure kamar kowa. Sannan garaɓasa ne daga Allah a gare ki. Idan kika yi haƙuri da wannan halin da kike ciki. Sannan Allah yana tanada rahama ga dukkan wanda ya ɗora mishi irin wannan laluran. Kuma ya haƙuri. Bai kasance mai nuna raki da ƙorafi ba. Ki haƙuri. Ɗauko mu hoton Shehu.
Bari mun mutu tare mun tafi gaba ɗaya ba.
Kaga, ni fa wallahi na gaji. A wannan karan wallahi sai ka gaya mu.
Hawa Fatima, me haka? Kin da mene fa? Me haka?
Oke, wannan shine damu? To wallahi in dai wannan ne damu, to har abada ba zan daina damun ka ba. Ta ya za in ta zama da kai ban san iyayenka ba, iyayenka ba su san kakanninsu ba.
To shi kenan. A kaddara ban da iyaye. Sai me? Me zai faru?
Wannan wani abu ne daban. Tunda ka riga ka faɗa min kana da su, kawai ka kai ni inda suke.
Babu ne ke min kenan. Na cikin kwantar hankalinki. Kin yadda, kin ta ci hankalinki. Na ce zan kai ki, zan kai ki. Ko ya shi na?
Amma tun yaushe kake cewa za ka kai ni, amma har yanzu shiru. Ni dai kawai gaskiya mu tafi gobe.
Ha Fatima, ki daina wannan magana. Ke ma kin san abin da ba zai yi ba ne. Gobe? Ai ba za mu iya tafiya gobe ba. Ke ma kin sani.
Haka za ka dinga cewa ba zai yi ba.
To ya zan yi?
Shikenan magana ki ci ya ki cinyewa.
To yake son yi? Yake son yi?
Na gaji kawai.
To shikenan ai.
Shikenan abu kawai kawai a ta yin abu ɗaya.
Aba. Hakun dawo? Ya makarantar? Eh?
Lafiya.
Lafiya lau? Umi? Ya dai? Kun dawo da yin ko?
Ya ma kuka to?
Ƙarya ne, ni ban yi kuka ba.
Wallahi kin yi kuka.
To shikenan, shikenan. Ku je a baka abinci. Ku je a baka abinci. Je ki ba su abinci. Ina fita sai na dawo.
Fita za ka yi ko? To wallahi za ka dawo ka same ni. Shehu. Shehu. Na san fa kana ji na, tashi ne ba za ka yi ba ko? To wallahi sai ka tashi. Dan yau sai mun ka ƙarshen maganan nan.
Ki Fatima. Lafiya ki ɗauka. Me yasa kike so ki gani ga bacin rai?
In dai ranka ya ɓaci kai ka so. Kawai ni dai na san akan gaskiya na nake magana.
Wace gaskiya gare ki? Wace gaskiya gare ki? Na ga miki cewa ki kwanta da hankalinki. Ki bari zan samu lokacin ki garin nan. Kina tunanin cewa hakan ne zai sa ƙarfi da yaji in kai ku? Eh?
To ni dai kawai abin da na sani haƙuri na ya ƙare. Tun yaushe nake tare da kai? Amma sai dai kawai kullum ka dinga ban haƙuri?
To shikenan, tana hakurin da ake kare sai ki abin da kike ga dama. Kin gane? Na fasa kai kuma ba zan kai kuwa. Sai
Ba za ka kai mu ba? To shikenan, dan Allah kar ka kai mu.
kin tashi lafiya? Ni zan fita.
Ba za ka dawo ka same ni ba.
Me yasa? Ina zaki?
Ka san abin da ya sa, ka kuma san gidanmu zan je.
Abin haya kai kaka?
Ya ma wuce haka. Ana da faɗa maka cewa akan wannan zan iya rabuwa da kai.
In dai kan haka ne, ko ki je ko ina. Kin gane ko? Gobe zan yi tafiya. Ke ba zan tura ki wajen iyayena da ke da yaran. Lokacin da ku dawo, ni ma na dawo. Ko ba haka ba?
Ba za mu je ba, ba za mu je mu kaɗai ba. Ya za a ce shekara da shekaru rabanka da su, kuma yanzu a ce ka tura mu mu kaɗai, kai ka zauna. Kaga idan wani abu kai a garin nan, dan Allah dan Annabi ka sanar da ni.
Fatima, ni babu abin da ne. Abin ki so ki gane shine kawai na yi aniyar tafiya ne kuma ba zan fasa ba. Kin gane? Saraka in kina so mu tafi lalle lalle to ki bari kawai in shirya wani lokacin sai mu je ni da ke.
A'a, ba za mu bari sai ka shirya wani lokaci ba. Kawai mu ma shirya mu tafi gobe.
Shikenan, sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ke ce muradina, ke ce muradina,
Kai ne muradina.
Matata uwar gidana.
Kai ne muradina, kai nake gani
Ko Abba, mu je ku ga kakanninku. Sauran mun je ka fara wannan ciwon kan naka na rashin son zuwa anguwa, ka ji ko? Ku tashi mu tafi. Mu je ku kulle mota.
Ha malam, wannan wani irin abu ne? Eh? Aka mun tsada. To me amfanin kiran Garba? In haka ne in je tashar mana in zaɓi wanda ke so in kira shi da kaina.
To wallahi ni kuma a haka din na kyautata ma saboda shi Garba din. Saboda ba wanda zai ɗauki moto tun daga Abuja har Gusau a wannan kuɗin da kake ambata yalla bai. Amma in kana ganin kaman ko ya abin nan, ka kira shi Garba din, zai gaya maka wallahi na yi mutunci.
To shikenan, ba da ma zan baka abin da kace in baka. Amma za ka sa ƙofar gida.
A to yalla bai, amfanin shatan kenan dama ai.
To shikenan. Yawa. Kun fito? Yawa.
An sa kayan ne?
Eh, an saka ni cikin mota. Abin da ke so da ke. In ka je
Ga mu nan zuwa.
Abin da ke so da ke. In ka je ki amfani da adireshin da na baki.
To.
Eh.
Har ƙofar gidan zai kai mu kenan?
Ita kai ku haƙo gidan na gaya mai.
To kai yaushe za mu tsimaye ka?
Eh to yanzu gaskiya ban san lokacin da zan zo ba, amma dai abin da sani shine in na je daga nan ina gama abin da ke yi can in zan taho. Kin ji ko? Eh, ku saurari zuwa na.
Allah ya kai mu. Ba bye bye.
Yawa.
Bye bye.
To sai jima ko?
Mun barka kai kaɗai.
A sauka lafiya.
Kika ce ke matar Shehu ce?
Eh.
Idan dai ke matar Shehu ce, kin nisanta da samun koda ruwan sha a gidan nan. Za mu iya bai kowace baƙuwa masauki a gidan nan, amma ke mu hana ki kawai don kin zamanto matar Shehu. Ba na wulaƙanci. Babu mai wulaƙanci a gidan nan, amma zan iya wulaƙanta ki don kin zamanto matar Shehu. Ba na kora kowa, amma yau zan kore ki don kin zamanto matar Shehu. Saboda haka, ki kama hanya ki fita daga gidan nan, domin gidana ba muhalli ba ne ga matar Shehu.
Amma Alhaji, dama Shehu ba ɗan nan gidan ba ne?
Ɗan gidan nan ne, nan gidan aka haife shi. Ni ne mahaifinsa, amma a da tuni na daɗe da cire shi daga cikin inuwar gidan nan.
Baba, me yasa? Kuma me yayi?
Ki koma can ki tambaye shi, sai ya faɗa miki me yasa da kuma irin abin da ya yi.
To, amma dai ba yanzu ba. Dan Allah kai haƙuri. Ka bar mu mu kwana a gidan nan saboda ka san ba mu san kowa a garin nan ba. Kuma ba zai yiwu a ce mun koma gida yanzu ba.
Ai kuwa dole yanzu za ku bar gidan nan. Zan iya sauke macizai a gidan nan, ke in hana ki masauki a gidan nan.
Ni Na ji, amma dan Allah kai haƙuri, ba dan ni ba, dan jikokinka, kai haƙuri ka bar mu mu kwana a gidan nan.
Ba ni da jikoki ta ɓangaren Shehu.
Hello? Hello? Fatima? Fatima? Fatima, muku ci gidan guda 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 nan. Guda. Fatima, Fatima.
A ina ganin a yanayin kwatancen dai wannan layin ne ko?
Amma tun da dai ba mu ga kowa ba, in mun samu wani sai mu tambaya.
To shi ke. Yawwa, ga wasu mutane can a zaune. Ina ganin sai mu tambaye su kawai. Salamu alaikum. Barkan ku, wani lafiya? Ya aiki? Da Allah muna tambayan gidan Alhaji Haruna mai goro ne. Au. Au, wannan ɗin nan ko? To mun gode. Yawa.
Sannun.
Ah, malam barka ne.
Yawa, barka.
Da Allah nan ne gidan Alhaji Haruna mai goro ko?
Eh, nan ne ƙwarai.
Au, to kin ji hajiya ai mun
Yawwa, barka dai.
an dace. To hajiya, ni zan koma. Amma amin. Amma yawwa. Yawwa.
Bismillah, bismillah.
Idan kin gaji da aikin nan ne ki gaya mun.
Ya za a ce kullum ga abin da zan ce ki min daban, sai ke ki je ki naki daban?
Hajiya, manta kika, amma wallahi abin da kika sani kenan.
Ga ki kuwa da musu. Baki san yadda musun nan naki yake bani haushi ba ko? Kiri-kiri kike na sai a
Salamu alaikum. Hajiya. Baƙi muka yi a gidan ai.
Assalamu alaikum. Yawa, mun gode. Yawa. Yawa. An ce nan ne gidan Alhaji Haruna Mai Goro ko?
Eh, nan ne.
Yawa to. Baki kuka yi. Yawa.
Tashi ki je ki kawo musu ruwa. Saura kuma ki dawo ki ce ba ruwa na aike ki ki kawo ba. Ku zauna, ku zauna.
Ayya. To. Bismillahirrahmanirrahim.
To sannunku da zuwa.
Ai baki ne daga Abuja.
Abuja. To sannunku.
Yawa.
Sai dai ba mu da kowa a Abuja, ban gane ki ba.
Matan Shehu ne.
Wane Shehu?
Eh, Shehu na nan gida.
Ah, ba dai shehun gidan nan ba.
Wallahi Hajiya Shehu. Ba ga hoton shi a can ba? Ai mu ne muka zo muka ce za mu gaishe ku. Alhamdulillah.
Alhaji, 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 kana ina ne?
Ba Maryam.
Alhaji.
Abu ne don Allah da Annabi sai ki tashi ki ko mutum ɗaki ba ko sallama.
Alhaji, ka zo ka gona abun al'ajabi.
Wai me ya faru ne?
Alhaji, wata mata ce ta zo, wai mata Shehu ce.
Wani Shehu?
Shehun gidan nan.
Haba Allah. Ke ma kin san wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. A ce wai wata mata ta zo ta ce wai ita matar Shehu ce.
Alhaji, ka saurare ni, wallahi ta ce ita mata Shehu ce, har hotonsa da yake falo ta nuna, ta ce shine mijinta, ga 'ya'yansu kuma guda biyu.
Barka da fitowa.
Ina barka ki dai.
Yawwa.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Allah ya hanya.
Alhamdulillah.
Yau Allah kika ce ke matar Shehu ce?
Eh, matar Shehu ce.
To amma ya fi kika san nan gidan?
Shehu ne ya mana kwatance.
To, hakika baiwa Allah cikin biyu dai akwai ɗaya.
To.
Walau ba kya cikin hankalinki ko kuma ba shehun nan gidan kike magana ba.
A baba, me yasa ka ce haka?
Hakika baiwa Allah, ina da hujjar da ya sanya na faɗa miki haka.
Shikenan. Ba ni ba samun duk wani daɗi na rayuwa. Ba ni ba shiga cikin wasu wasanni ko shagulgula a dama da ni. Ba ni da ikon fita ko nan da nan. Bare in ga duniya, duniya ta gani. Ba ni da ikon yin aure har na haihu. Shikenan haka rayuwata za ta ƙare.
Asma'u, ba ni da ikon baki irin abubuwan da Allah hana ki a rayuwa. Duk da yake hakan ba daɗi yake min ba a zuciya. Amma dangane da aure, zan yi iyakacin ƙoƙarina in ga ke ma kin samu aure, Asma'u.
Babu wanda zai iya aure na a halin da nake ciki. Sai dai in wasu kuɗi masu yawa za ka alƙawarta wa mai aure na. Kai ko baka da wannan dukiya, baka da kuɗin da za ka ba wanda zai aure ni.
Asma'u, ina da wanda zai aure ki ba tare da na bashi wata dukiya ba, kuma ya zauna da ke ba tare da kyama ba.
Babu irin wannan mutumin baba. Ka bani rayuwata ta ƙare a haka. Ka yi min abin da ya kamata ka mun a matsayinka na mahaifi.
Ban gama miki ba Asma'u, saboda ban aure da ke ba. Wannan shine abin da ya riƙe mu, kuma zan miki shi nan ba da daɗewa ba.
Assalamu alaikum. Alhaji, kai da 'yan lelan naka ne ake shan hira? Alhaji, me kuma ya same ta take kuka?
Damuwar Asma'u ai sananniya ce, kuma ba mai iya mata maganin ta sai Allah.
Haka ne. Shi Allah wuri baya kure masa. Shehu yana falo ya kawo surukarka za ta gaishe ka.
Surukata kuma?
Yarinyar da zai aura ba?
Assalamu alaikum. A'a. Ya baka shigar da ita falo ba? Lafiya lau? Madalla. To ita ce wannan?
Ita ce su zan kawo kai.
Haka ne. Man Shehu, ni nasihar da zan maku guda ɗaya ce. Kada ku zurfafa akan soyayyarku. Domin ba lalle ne duk da yadda kuke son junanku ba, ba lalle ne ku auri junanku ba. Saboda sautari za ga mutum yana matuƙar son abu, amma sai ga ba alkhairi ba ne a wajensa. Ko ku a'a, mutum ya nuna wa abu ƙiyayya, ashe kuma shi ne mafi alkhairi a wajensa. Saboda haka duk irin yadda za ku so junanku, na hore ku da ku bi abin saffa-saffa. Wannan ita ce nasihar da nake wa dukkanin masoya da suka zo gabana.
To baba, mun gode kuma za mu yi aiki da abin da ka gaya mana in Allah ya yarda.
Madalla.
Mun gode Abba.
Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alheri. Sai ka shiga da ta kora falo sai ku sha ruwa. Shehu, ba ina so in tuna maka yadda aka yi na kawo ka gidan nan. Ba kuma ina so ba ne in tuna maka yadda aka yi muka tarbiyyantar da kai har ka girma, muka zamanto maka tamfal iyaye a lokacin da baka da iyaye. Muka zamo maka gata a lokacin da baka da gata. Shehu, ba ina so ne in maka gori ba, amma dai so nake waɗannan kalamai ka riƙa tuna su a zuciyarka idan muna wannan magana da nake so mu da kai.
Shehu, sanin kanka ne ina da ya guda ɗaya tak a gidan nan, wacce kuma nake matuƙar santa. Duk da yadda Allah irin halittar da Allah ya mata, ba na son abin da zai bata mata rai. Amma kuma gashi a kodayaushe tana cikin tashin hankali saboda ta rasa wanda ko da wasa ma zai ce yana santa. Gashi kuma dukkanin ƙawayenta sun yi aure. Shehu, a sabili da haka nake so in roƙe ka arziki. Ka ajiye maganar waccan yarinyar da ka taɓa zuwa min da ita, ka auri Asma'u.
Baba, matuƙar ina tuna wa'annan kalmomi da ka gaya min yanzu, ba abin da za ka sani in ƙi. Bare ma ba manta su nake ba, ban taɓa manta su ba. Da abin da ka san dole in yi. Magana auren Asma'u kamar an yi an gama ne. Wannan na maka alƙawari. Ba da abin da zan ce ma illa amma godiya. Kawai a fara shirye-shiryen aure ni da ita.
Shehu, na gode ƙwarai da gaske. Ban yi mamaki ba, na san dama za ka yi halacci. Ina so ka sani na ɗauke maka nauyin dukkanin abubuwa hidindimun auren nan gaba ɗaya.
Na gode baba. Banda abin da zan ce ma illa ma godiya akan abubuwan da kai mun a rayuwa. Na farko dai kare ni tun ina ƙarami. Ka zo ka sama min aikin yi. Yanzu kuma gashi nan za ka bani ƴarka. Wadda na tabbatar da cewa ko da a ce ba haka take ba, kana shirye-shiryen yi min haka. Na gode.
Ta yi Shehu, a yau ni ya kamata in maka godiya ba kai ba, saboda kamun dukkanin abin da ya kamata kai min. Na gode, na gode ƙwarai Shehu.
Mako. Allah ya ba zumunci.
Amin, amin. Asma'u, ki haƙuri ki daina kuka haka. Idan sauran ranaku sun kasance ranar da kike kuka, wannan bai kamata ta zama ranar kuka a gare ki ba. Shin idan baki dariya yau ba, wacce rana ce zaki dariya ne Asma'u?
Na daɗe ina ɗaukan kuka sai idan akwai damuwa. Ashe daɗi ma na sa kuka?